A yanzu yanzu rahotanni daga nahiyar tarayyar Afirka sun bayyana cewa an rantsar da shugaban hafsan hafsan sojojin ƙasar Gini Bissau sakamakon kifar da mulkin gwamnatin farar hula wanda ya wakana a jiya. Umar Sissoco Costa a matsayin sabon shugaban riƙon ƙwarya na mulkin soja a ƙasar ta Gini Bissau. Sojojin dai sun bayyana cewa sun ɗauki wannan mataki ne domin daidaita al'amuran tsaro na jama'a da abubuwan da suke faruwa na takaddama akan sakamakon zaɓe wanda ya faru a ƙasar ta Gini Bissau. So amma a cikin wani sabon rahoto fa da yake da alaƙa da wannan, ƙungiyar haɗin kan tarayyar Afirka ta ECOWAS ta fara matsin lamba ga ƙasashen da ke jagorantar, mana ƙasashen da ke ƙarƙashin mulki na soji, inda ƙungiyar ta bayyana cewa a halin yanzu ta fara shirya tattaunawa akan sojojin da ke jagorantar ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso. Ƙungiyar haɗin kan tarayyar Afirka ECOWAS ta bayyana shirinta na tabbatar da cewa ta dawo da ƙasashen da ke gabatar da jagorancin mulkin soji zuwa cikin mulki salon demokuraɗiyya, inda a halin yanzu ƙungiyar ta bayyana kafa wani sabon kwamiti wanda zai tattaunawa ga jagorancin mulkin sojin ƙasar Nijar da ƙasar Mali da kuma Burkina Faso, a baya-bayan nan ƙasar Gini Bissau. Rahotanni sun bayyana cewa wannan al'amari na jinkirin zaɓe da aka samu, kamar yadda ƙungiyoyin ƙasashen da ke gabatar da wannan mulki na soja suka bayyana, ƙungiyar ECOWAS a halin yanzu tana ci gaba da matsin lamba ga waɗannan ƙasashe don tabbatar da cewa sun dawo zuwa mulkin demokuraɗiyya tare da kafa kwamiti wanda zai ga za a gabatar da zaɓe cikin tsanaki tare da miƙa shi ga hannun farar hula. Idan muka tsallaka zuwa ƙasashen waje kuwa, wasu rahotanni da ke fitowa daga ƙasar Amurka da kuma Rasha sun bayyana cewa Washington da Rasha sun koma teburin tattaunawa akan yaƙin ƙasar Ukraine biyo bayan shafe tsawon shekaru cikin tsamin alaƙa da kuma takunkumi. Rahotanni sun bayyana cewa tattaunawa ta mai da hankali ne akan tsarin da zai samar da ƙudurin tsagaita wuta tare da kare rayukan fararen hula, yayin da a ɓangare guda aka bayyana cewa nan gaba za a gabatar da sabon tsari wanda zai kawo warwarewa tare da ƙarshen al'amarin baki ɗaya. Kasancewar dukkanin ɓangarorin biyu suna nuna zumma tare da rashin ƙosawa akan abubuwan da ke faruwa na rikici a tsakaninsu. A cikin waɗansu sabbin rahotanni kuma hallawe da ƙasar ta Amurka, shugaban Amurka Trump ya buƙaci a binciki dukkanin wani ɗan Afghanistan wanda ya shigo ƙasar Amurka a cikin shekaru 5 da suka gabata a baya. Wannan al'amari fa ya samo asali ne sakamakon wani hari da aka kai kan dakarun National Guard a bakin fadar White House. Rahotanni sun bayyana cewa wanda ya kai wannan sumame ya kasance tsohon jami'i ne da ya aiki da rundunar tsaron ƙasar Amurka, sannan ya kasance Rahotanni sun bayyana cewa wanda ake zargi ya kasance tsohon jami'i ne da ya aiki da rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka lokacin da rundunar take Kabul, mana lokacin da ƙasar Amurka kafin janye wata da ƙasar Afghanistan. Shugaban ƙasar ya bayyana wannan al'amari a matsayin mummunan shirin kashe sojoji ta hanyar kwanton ɓauna, inda ya ayyana cewa hukumomin tsaro su tabbatar da cewa sun zurfafa bincike tare da gudanar da ayyuka na bincike akan baƙi masu shigowa ƙasar ta Amurka.